Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani. Babi na shida. Sadam kuwa tsuntsu ya zama ya dira cikin gidan su Faruk. Take ya girgije, take ya rikide ya fito sak kamannin Faruk. Da kaya jamfa a jikinsa, riga da wando baƙaƙe masu aiki golden, kalar kayan sarakai. Hular kansa da takalminsa baƙaƙe, ya yi kyau sosai. Sai wani annuri ke fitowa daga fuskarsa. Duk inda ya gifta dogarai bayi da kuyangu zubewa suke yi. Ga Yarima Faruk ɗan sarki jikan sarki, takawarka lafiya ango a wajen Gimbiya Rumaisa, wadda ta gaji sarauta gaba da baya. Yana saka ƙafarsa a fada sarkin fada ya soma yi masa wannan kirarin. Lokacin Rumaisa na sanye da alkyabba durƙushe a gaban mai martaba. Hawaye ne wani na bin wani idonta. Jin wani kirari ya sa fada ta yi tsit. Jin wannan kirarin ya sa fada ta yi tsit. Kowa ya ɗago kansa yana kallon ƙofa. Ƙamshin turarensa da haibarsa ya sa ya ƙara kyau. Ɗagowa Rumaisa ta yi idonta sharƙaf da hawaye tana kallonsa. Kyau da ya yi mata da kwarjini ta kasa ɗauke idonta daga gare sa. Shi kuwa Sadam kallo ɗaya ya yi mata ya ji tsanarta ta ɗarsu a zuciyarsa. Dama ba ƙauna ta kawo sa ba. Mai martaba ya watsa wa Sadam wani kallo, a tunaninsa ɗansa Faruk ne. Ya dubi Momi da ke zaune a gefe, gabanta na tsananin faɗuwa tana ambaton Allah. Kin ga dama ya zo kenan. Bata ce komai ba sai gyara zama da ta yi ta sunkuyar da kai. Gaban mai martaba ya yi wa kansa masauki, sai dai ko ɗaga kai bai yi ya kalli kowa a wajen ba. Jakadiyar sarki mamaki ne ya cika ta kaɗa kai. Anya uban ɗakin ta Faruk ne kuwa ya zama haka? Shiru fadar ta yi. Miƙewa sarki ya haɗe da gyaran murya a fusace ya soma magana. Kai Umar Faruk. Ya ɗago kai ya dubi mai martaba ya kau da kansa ba tare da ya amsa ba. Ran mai martaba ya ƙara ɓaci ya soma magana. Har ka isa ka shigo fada ta ka zauna babu risinawa babu gaisuwa tsakanin ka da ni da jama'a ta Faruk? Duk kana haka ne don an aura maka Rumaisa? Shiru Faruk bai ce komai ba. Momi ta kalle su ta marairaice ido alamun yayi magana. Sai ta ga yayi murmushin gefen baki ya kau da kai. Sai kawai Momi ta fashe da kuka. Dakata, ai duk abin da Faruk ya yi ke ce kika sa shi inna wuro. Cewar Mama Fulani wadda ta haɗa gidan sama da ta ƙasa tana cika tana batsewa. Burinta kawai mai martaba ya yanke hukuncin ƙarshe. Idan kana haka ne don a warware aurenka da Rumaisa, to ƙaryarka ta sha ƙarya, wallahi baka isa ba. Idan kuma ka dage a warware auren to wallahi babu kai babu ni babu sarauta a wannan masarautar. Tsit falon yayi, kowa sai saƙe-saƙe yake yi. Sadam ya muskuta jikinsa ya gyara zama, abin da yake so shine ya tarwatsa masarauta. Shin ya zauna ya yi rayuwar aure da Rumaisa a zuwan mijinta, ko kuwa ya ambaci baya son ta yadda ko Faruk ya dawo babu mai karɓarsa? Ya yi shiru, Momi ta miƙe ta fice tana kuka, ƙanwar Faruk ta bi bayansa. Ƙanwar Faruk ta bi bayanta. Rabi'a ƙanwar Tima ce a kwance falo ta miƙe cikin firgici ganin Sadam ya bayyana a gabanta a tsakiyar falon. Ta shiga nunawa da hannu, Umma ta ce cikin kaɗuwa. Me kike nunawa Rabi'atu? O ni na shiga uku, yarinyar nan ta yi hauka malam. Ta fashe da kuka. Abba ya dubi Rabi'a cikin tausayawa. Tunda aka zo maganar auren Fatima bata ƙara lafiya ba. Har aka yi auren Fatima tana koke-koke. Kullum cikin gwada wayar Fatima take yi amma ba ta shiga. Hawaye ya wanke fuskar ta, bakinta na rawa ta ce, ya Sadam, mijin yaya Fatima nake gani. Zabura Umma ta yi cike da tsoro tana waige-waige kamar za ta arta a guje. Takawa ya kusa da TV ya sa hannunsa ya fiddo haske. Take Rabi'a ta kalli Fatima zaune dirshan, maciji ya zagaye ta ya fasa kai biyu yana zaro harshe biyu. Ƙara ta ƙwalla, Umma ta tallafo ta. Lafiya Rabi'a, mai ya faru? Me kike gani haka? Nunawa take tana kuka. Yaya Fatima aljani ta aura Umma. Ga ta nan yana nuna min ita maciji zagaye da ita. Miƙewa Umma ta yi cikin tsoro da ruɗani. Kin san me kike faɗa kuwa Rabi'a? Rabi'a ko dai kin haukace ne? Wallahi yaya Fatima ce ga ta nan. Wayyo yaya Fatima. Kuka Rabi'a ke yi tana ƙwalla ƙaran kiran Fatima. Juyi Fatima ke yi kamar aman muryar Rabi'a take ji a kunnenta. Can Sadam ya saki dariya ta fashe da kuka. Faruk jikinsa sai girma yake yi ganin macijin na ƙara girma yana zagaye Fatima. Ya fashe da kuka cikin tsoro da firgici. Bai yi aune ba ya ji wata iska ta yi sama da shi ya saki ƙara.
Kuka sosai Rabi'a ke yi. Kuka sosai Rabi'a ke yi. Tana nuna wa Inna. Tana nunawa. Inna ta tallafo ta jikinta a tsorace. Ni kam Rabi'a ban ga komai ba. Duk abin da kike nunawa bana gani. Dan Allah ki daina wannan abubuwan da kike kamar kin haukace. Na san akwai shakuwa tsakanin ki ke da Fatima. Amma ta yi aure tana can hankalinta a kwance. Ke kina nan kina ta koke-koke. Da sauri Rabi'a ta dube ta. Umma, ta ya zaki ce hankalinta na kwance? Kin san a halin da take ciki? Ita ce fa nake gani ta cikin TV ɗin nan. Umma, yaya Fatima ba ta cikin kwanciyar hankali tunda ta auri aljani. Ta rushe da kuka ta juya tana kallon Abba. Ta rarrafe gabansa, Abba dan Allah ka taimake ni. Ka dawo min da ‘yar uwata ka yafe mata. Wallahi aljani kuka aura mata, tana cikin masifa. Jikin Umma ya hau kyarma tana maimaita kalmar a zuciyarta, aljani kuma? Ta yaya Sadam zai zama aljani? Zuciyar tana kokonto akan maganar Rabi'a. Tana ƙoƙarin yadda take Sadam ya bayyana a gaban Umma. Ya saka ƙirjinta ya juyar mata da tunani ta girgiza kai. Malam, ya kamata mu duba lamarin Rabi'a. Anya ba hauka ta yi ba kuwa? Ka ji maganganun da take faɗa kuwa? Ajiyar zuciya Abba ya sauke haɗe da fuzzar da iska daga bakinsa. Ina kokonto maganar Rabi'a, sai dai akwai abubuwa da yawa da zai sa in iya gaskata haka. Wani kallo Umma ta yi masa ta kau da kai, ta san dama ai Abba zai gaskata maganar Rabi'a. Saboda duk duniya ita ta san gaskiya, ita ke zuwa Islamiyya, ita ce mai nutsuwa, yarinyar ta yi gamu. Amma Abba na ƙoƙarin goya mata baya. To babu wanda ya isa ya rabo ‘yarta daga gidan miji. Kuka Rabi'a ta ci gaba da yi haɗe da shashsheƙa. Falon ya yi tsit. Kafin Abba ya ce, shirya da yamma akwai wani mai maganin da za mu je wajen sa insha Allah. Har waccan matsalar in dai da gaske ne zai sanar mana. Umma ta taɓe baki ta dubi Rabi'a fuska babu walwala. Ai sai ki shiru yanzu ko? Tunda ai kin ji abin da abbanki ya ce. Ta jinginar da ita jikin kujera ta fice. Abba ya girgiza kai ya bi ta da kallo. Rintse ido Faruk ya jinsa da ya can sama ya sa ya soma karanto Ayatul Kursiyu a cikin zuciyarsa. Guguwar nan haka take ƙara yawa da wata iska mai ƙarfi daga sanyin gaske. Kuka Fatima ta fashe da shi. Shikenan kashe mu zai yi. Ƙarshen mu ne ya zo a wajen nan. Wayyo Faruk, kana ina? Bana gani, ka zo ka riƙe min hannu. Ina jin wani abu mai sanyi yana min yawo ta jikina. Ta ce tana duba-duba kamar tana ganin sa. Daga can nesa ta jiyo sautin muryarsa, Fatima, ki bar kuka ki yi addu'a, muna cikin hatsari. Baki ga abin da nake gani ba, ki yi addu'a kawai. Tsurewa Fatima ta yi ta ƙara shiga tashin hankali, ta saki kuka da ƙyar bakinta ya iya ambatan sunan Allah. An ɗau lokaci kafin iskan nan ta tsagaita. Cikin ikon Allah Faruk ya gansa yana yin ƙasa a hankali, bakinsa bai bar ambatan Allah ba. Sai da ya ji ƙafarsa ta kama ƙasa. Suna haɗa ido da macijin nan ya ga idonsa ya yi haske, gabansa ya faɗi. Tabbas wannan ba maciji ba ne. Fatima cikin sanyin jiki ta ce, kana ina? Gani a gabanki Fatima, kada ki damu, ina nan tare da ke, kin ji? Insha Allah za mu fita a wannan masifar, ya ce cikin karyewar zuciya. Addu'a ya yi a tafin hannunsa biyu yana tunkarar macijin, jikinsa na tsananin rawa da kirma. Gaba ɗaya zuciyar Faruk ta ƙone, kawai abin da yake tunani ya damƙi wuyan macijin da hannunsa, duk da ba lallai hannuwansa su iya kama wuyan macijin ba saboda girmansa. Ganin haka ya sa macijin rikida cikin ƙiftawar ido ya koma wata ƙatuwar halitta kamar ba mutum ba. Ni ba Yohana ba ne, me yasa kuka shiga tarkon Yohana? Cikin wata murya mai ban tsoro yake magana. Take Faruk ya ji fitsari na neman kubce masa ya kasa magana. Sai rawar baki da yake cikin tsoro. Taka ƙafarsa yayi sai da ƙasa ta lime ƙasa, hayaƙi ya fito. Tunda baka yi magana ba, ba ku buƙatar taimako. Ganin za ku cutar da ni yasa na koma mutum, amma ni maciji ne. Take ya rikide ya koma maciji kamar walƙiya ya ɓace. Waige-waige Faruk yake yana neman sa. Tsugunnawa ya gaban Fatima ya ƙura mata ido, hawaye ke sauka a idonta. Girgiza kai yayi, tausayinta ya kama shi. Ya sa hannu yana share mata hawaye, shi ma idonsa na fidda hawayen. Ki bar hawaye, idan kina kuka kina zubar da hawaye to tabbas hawayenki zai ƙare Fatima. Wannan ƙaddarar da ta same mu rubutacciya ce, ba mu isa mu tsallake ta ba. Ya ce muryarsa na rawa. Ɗago fararen idonta ta yi waɗanda suka jiƙe da hawaye. Tamkar tana ganin sa. Faruk, ina ji a jikina kai ma hawayen da nake yi shi kake yi. Ta Zan daina zubar da hawaye bayan kai ma kana yi? Ta yaya baƙin ciki zai gushe daga zuciyana? Ina ma a ce zan iya buɗe ƙwayar idonta in kalle ka, ko da shi ne kallon ƙarshe. Duk da makantar ta fi min daɗi akan in haɗa ido da kai. Da wane ido zan kalle ka bayan ɗimbin wulaƙanci da tozarci da na yi maka a baya? Hawaye ya wanke mata fuska. Kallonta yake yi, ko ƙifta ido baya yi. Ita ma idonta na saitin nasa, sai dai dimdim ba ta ganin sa. Lips ɗinta suka bushe suka yi jajir ya kalla. Idonsa sai fitar da hawaye suke yi. Sosai ta bashi tausayi, cikin sanyin murya ya ce, "Fatima, kina jin yunwa ko?" Gyaɗa masa kai ta yi, hawaye na bin fuskarta. "Ina ji Faruk, amma babu inda za mu samu abinci. Na san yunwa ce za ta kashe mu a cikin dajin nan." "Yunwa ba za ta kashe mu ba Fatima. Miƙo min hannunki, zan iya kamawa." Yana ce yana kallon ta kamar tana ganin sa. Murmushi ta yi mai ciwo. "Idan baka kama hannuna ba, waye zai kama min hannu a dajin da ya zama kai ne uwata, kai ne ubana, kai ne komai nawa? Idan baka kama min hannu ba a duhun dajin nan, da wani ido zan kalli hanyar da zan yi tafiya in saka ƙafata? Kai ne zaka zama ɗan jagorata a wannan duniya." Ta ƙarasa magana tana miƙo masa hannu haɗe da murmushi mai ciwo. Hannunta ya riƙo ya ɗago ta da ta yunƙura da ƙyar, jikinta ya yi mata nauyi. Ga matsananciyar yunwa da jiri da take ɗibar ta. Domin hannunsa da taushin hannun Faruk ya sa ta lumshe ido. Domin hannunsa da taushin hannun Faruk ya sa ta lumshe ido. Ta kira sunansa a hankali, "Faruk." Kallon gefensa ya ce, "Na'am Fatima." Ya dai? Muryarsa a dashe. "Me yasa ka shiga haɗari saboda ni? Faruk, da gaske kai ɗan sarki ne?" Murmushin takaici ya, "Tabbas ni ɗan sarki ne Fatima. Yanzu haka yau kwana 2 da ɗaura min aure, ranar da aka aura naki. Ranar ya kasance ranar da mahaifina zai miƙa min sarauta." Cak Fatima ta tsaya da tafiyar, jikinta na rawa. "Faruk," ya ce ganin za ta yi magana. "Shh. Ki yi shiru mu je, ina hangen wata bishiya ga ta can nesa da mu. Ki daure mu taka zuwa wajen bishiyar nan. Na ga kamar bishiyar fruit ce." Daga nesa Faruk ke hangen bishiyar cike da fruit, ko ba a faɗa ba mangwaro ne. Sun yi jajir ƙasa-ƙasa. Hannu kawai za ka sa ka cira. Ya haɗiye wani mugun miyau sannan ya riƙe hannunta gam. Minti-minti tana sauke ajiyar zuciya. Hannunsa taushi kamar auduga. Wani abu take ji yana yawo a jikinta kamar ana tsira mata allura. Gabanta ya tsananta faɗuwa, ga wata kasala da ta saukar mata. Shi ma Faruk haka satar kallon ta yayi, kanta babu ɗan kwali, sai dogon gashinta da wani ya sauka a bayanta. Wani iska na kaɗawa sama, ya dubi zara-zaran yatsunta masu kyau da sha'awa. Wani zur ya ji a jikinsa, ya cije leɓensa. Da ƙyar yake ɗaga ƙafafuwansa. Tafiya suke yi gab da mangwaron, bai fi taku 10 ba ya ga bishiyar kamar an ɗaga ta an ja ta da uban nisa. A gajiya Fatima ta durƙushe, "Na gaji da tafiya, numfashina kamar zai ɗauke." Ta dafe ƙirjinta tana jan numfashi sama-sama. Ƙirjinta na hawa da sauka. Firgita Faruk ya tallafo ta jikinsa ganin idonta ya rufe. Hawaye na bin gefen fuskarta. Ya ƙara razana ya ƙura wa ƙirjinta ido, da ƙyar yake hango saukar numfashi. Bakinta ya bushe. "Fatima, Fatima," ya shiga kiran sunanta yana girgiza ta. Da ƙyar ta motsa bakinta ta ce, "Numfashi na ruwa," tana shafa cikinta. Iska na kaɗa gashin kanta zuwa fuskarta da ya sunkuyo. Ta yaya zai kai wa Fatiman gaggawa? Ta yaya zai yi Fatima taimakon gaggawa? Amsar ita ce ya san abokinsa likita ne kuma ya taɓa ganin ƙanwarsa na asma. Ya haɗa bakinsa da nasa yana hura mata iska cikin bakinsa. Gabanta ya faɗi, amma ai ita muharramarsa ce. To Fatima fa? Jikinsa ya yi sanyi, anya zai iya? To idan ta mutu fa? Wata zuciyar ta amsa mata cikin sauri ya girgiza kai, ba za ta mutu ba. Ya ba zuciyarsa amsa, bai yi wata wata ba ya sunkuyo da kansa. Ya sa bakinsa a nata yana hura mata iska. Wani ƙaton tsuntsu ne mai kamar jemage ya shiga shawagi a kansu. Da ya yo ƙasa kamar zai cike su, sai ya yi sama yana aman wuta. Jikin Faruk bai daina rawa ba, sai bai kuma daina hura mata iskar da yake yi ba. Cikin kugu tsuntsun ya yo kansu, da sauri Faruk ya cafke Fatima jikinsa ya riƙe ta sosai, jikinsa na rawa. Yau kwana 2 da bikin Fatima, amma tana ta trying number ta bata zuwa. Sai gumi take ita kaɗai a cikin ɗaki. Cikin tashin hankali take kaiwa da komowa. Abin da ta gani a madubi fitar su shopping da Fatima shine ya dawo ƙwaƙwalwarta.
Ta yaya Sadam, kyakkyawan saurayi ajin farko, za ta dube su ta madubin mota ta ga ya koma tsoho? Zuciyarta ta raya mata aljani ne. Ta dafe ƙirji cike da firgici, tabbas aljanu ba sa rikiɗa a madubi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.